Ci gaba da ba da tarihin wato gina ƙofofin jihar Kano ɗaya bayan ɗaya. Mun ba da tarihin ƙofa ta farko, wato ita ce ƙofar Kansakali. A yanzu kuma a cikin alƙawarin da muka yi, za mu kawo tarihin ƙofa ta biyu, wato ita ce ƙofar Waika. Bayan an yi ƙofar Kansakali, inda Usman Gijimasu ɗan Warisu jikan Bagauda na biyu, wanda shine sarki a wannan lokacin, a shekara ta 1112, sai ya ci gaba da gini da shi da mutanensa, ana gina ƙofofi, inda aka ƙaraso inda za a yi ƙofar Waika. Bayan an zo ne aka shata inda za a fitar da wato ƙofa, aka gina ta, aka yi mata soro, kuma aka kawo ƙofa mai kyau ta ƙarfe aka saka. Irin wannan ƙofar da wannan lokacin ba za ta wuce ƙofar gidan wani ba, saboda babu motoci ko wani waye amalanke da sauransu. Shi ma sarkin a wannan lokacin Usman Gijimasu yana zuwa ne akan jaki. To idan ya gama sai kuma ya ce, to wannan ƙofa na sa mata suna kaza. Saboda haka wannan lokacin da ya zo ƙofar Waika sai ya ce ya sa mata ƙofar Waika. Shi dai dalilin da ya sa ya sa mata ƙofar Waika shine Waika ɗan Kano maƙeri ne na biyu bayan wato Damuna, wanda aka sani da Kansakali, aka sa ƙofar Kansakali. Saboda haka dan kar a manta da wannan tarihin sai ya ce to ya sa mata wato ƙofar Waika. Waika ɗan Kano maƙeri ne na biyu wanda Kano ta samo sunanta wato daga shi a wancan lokacin. Sabida haka sai ake mata wato matattakala ta ciki, ake yin ƙofofin zankwaye wanda idan mahara sun kawo hari za a iya ji da su, ba za su iya ɓalla ƙofar ba, kuma sannan ana zubo musu ruwan kibbau. Wannan dai an yi wannan ƙofa ne ta ƙofar Waika sabida kare Kano daga mahara. Don haka za mu ci gaba a ƙofa ta uku, inda za mu ga wace ƙofa ce ta uku a lokacin da ake wannan gine-ginen, kuma maguzawa ne suke yi na birni da na ƙauye. Kai mana sharing ɗin wannan bidiyon, mu haɗu a ƙofa ta gaba, wato ƙofa ta uku.